أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkar mu da saduwa a wannan yammaci na ranar Talata. Yau muna 21 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan Maris shekara ta 2026 miladiyar Isa dan Maryam alaihi wassalam. Muna karawa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da kaddarawarsa ya yassare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatar da shi a kowace rana daga wannan masallaci da ke unguwar Alɗan gida Alhaji Babu Ahmad Nisa, garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatan mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abubuwan da Alkur'ani yake umartar mu da su. Idan ba a manta ba, a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 51, faɗin Allah ta'ala: wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaqun. Yau da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan aya ta 52. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zame mana jagora cikin dukkanin wannan karatuttuka da muke gabatarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi azumin mu da kiyamun lailin mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin bayan da zai yi wa rahama da gafara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cikin bayan da zai yanta daga barin shiga wuta. Allah ya azurta mu da ikhlasi a cikin dukkan maganganun mu da ayyukan mu, ya biya mana bukatocin mu na alkhairi, ya kare mu dangane da abubuwan da muke tsoro na sharri. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Aljannatul Firdaus al'a'la ta zama to ita ce makomar mu da ku baki ɗaya. Muna addu'a koyaushe wannan fitina ta duniya, fitnatul Islam, abin da ya shafi jarrabawa da ake ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana mafita. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi akan aya ta 52. Mai Allah ta'ala ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Na'am.
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce: wala tatrudil lazina, kada ka kori waɗanda yad'una rabbahum, suke bauta ma ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, bil ghadati, da safiya, wal ashi, da yammaci, yuriduna waja, suna neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan bautar, ba wani abu ba. Ma'ana su ne wasu jama'a na talakawa wanda mushrikai suka so, ma'ana suka yi suka game da sha'aninsu, suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kore su daga majalisinsa don su su maye gurbinsu. Sai manzon Allah kuma ya sa ransa bari ya yi hakan, ba don komai ba, don kwaɗayin musuluntarsu. Allah ta'ala ya ce: wala tatrudil ladina yad'una rabbahum, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka kori waɗanda suke bauta ma ubangijinsu bil ghadati, da safiya, wal ashi, da yammaci, yuriduna wajha, suna neman yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma alayka min hisabihim min shay, ma'ana baka da wani abu Babu wani abu naka na hisabinsu, ba wani abu na hisabinsu a kanka. Ma'ana ko da ya kasance idan baɗininsu Allah Tabaraka wa ta'ala bai yarda da shi ba, to kai dai ba za a tambaye ka komai game da hisabinsu ba. Wa ma min hisabika alaihim min shay, sannan kuma wa ma min hisabika alaihim min shay, kai ma kuma ba alaihi wa sallam, mun kasance tare da manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, sittata nafarin, mu mutane ne guda shida, ma'ana mu adadin mu shida. Fa qala al mushrikuna lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai mushrikai suka ce wa manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, utrud haula'i yajtari'una alaina, abin da muke buƙata da kai manzon Allah, ka kori wa'innan talakawan saboda kadda su ika yi mana kankan ba. Ma'ana mu zo muna tare da kai, mu ma mun zo domin musu musulunta ko mun karɓi musuluncin, muna zama muna magana suna so mu baki, alhali bayan mu ne, ma'ana kaskantattun mutane ne su, ba kowa ba ne ba, kuma sai su je suna karambani suna yi mana kankan ba, muna magana suna so mu baki. Dan haka kala sai ya ce, wa kuntu ana wa ibn mas'ud, inji Sa'ad ibn Abi Waqas, ya ce na kasance da ni da Abdullahi dan Mas'ud wa rajulun min Huzayl, da kuma wani mutum daga cikin kabilar Huzail, wa rajulun min Huzail wa Bilalun, da kuma Bilalu, wa rajulani lastu usammihima, da kuma wasu mutane guda biyu wanda ba na iya tuna sunansu a yanzu. Ma'ana dai su dai guda shida ne, da shi Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdullahi dan Mas'ud da wani mutum daga cikin kabilar Huzail da kuma Bilalu da wasu mutane guda biyu da ya ce baya tare da sunayensu. Wasu malamai suka ce ma'ana daga cikin wayannan mutanen su ne Suhaibu da Ammar. Wasu kuma malamai suka ce Ammar da Miqdad. Almuhim dai sanin sunan nasu ba shi ba ne babban abin da yake mafi muhimmanci, kisa yadda ta kasance. Fa waqa fi nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ma sha Allah an yaqa, sai ya darsu a zuciyar manzon Allah tsira da amincin Allah ya sabata gare shi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya kasance. Ma'ana manzon Allah sai ya niyya cewa to bari dai tunda wayannan bayan Allah sun matsa, su sun ce ba za su musulunta ba, dole sai na kori wayannan talakawan da suke tare da ni. Dan haka babu laifi, bari in kasa abin gida biyu, sai ya zamanto yau in ya kasance rana ce talakawa, gobe sai zama rana ce wadda take ta mawadata. Ba dan komi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya haka dan kwaɗayin su musulunta gaba ɗaya, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama harisun alaikum ne, bil mu'minina raufur rahim, ma'ana mai bala'in san kowa ya musulunta ne, yana ta damuwa akan kowa da kowa daga cikin su ya musulunta, saboda ya san wa'annan mutane idan sun musulunta a bayansu akwai adadi mai yawa da za a samu wanda za su ba da gaskiya. Ma'ana za a samu mutane da dama wanda sakamakon musuluntan wa'annan to su ma duk za su musulunta. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya haka, ba wai dan kasancewar ba wa'incan masu kuɗi ne yana son ya kusanto da masu kuɗi ya nesantar da talakawa, ba haka abin yake nufi ba. Kuma ya nesanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance haka. Dan haka fa haddasa bihi nafsa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake hirar zuci, ma'ana ya kai yana cewa to ko dai hakan zai yi, in dai hakan zai zama sanadiyya da zai sa su musulunta duk gaba ɗaya, to bari ya aikata haka. Fa anzalallahu azza wa jalla, to shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin da shi manzon Allah yake zancen zuciya haka, kai tsaye sai ga mala'ika Jibril ya zo da sako daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce da shi wala tatrudil ladina, ai kada ka kori. At-tardu shine al-ibad, a nesantar da wani kenan. Da haka shedan ake ce mishi matrudun min rahmatillah, ma'ana shi ya nesanta, nesan sai ne daga rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan korarre ne daga rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a nan al-Imam Ibn Jarir at-Tabari yake cewa ai ayar tana magana ne akan mutanen da suke bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala safiya da yammaci, suna neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suna neman yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai waɗannan suka zo, ma'ana suna neman a nisantar da su. Akwai wani asar wanda da dama daga cikin malamai suka ce baya dacewa ya zama to sababin sabkar wannan daga cikin asar ɗin da aka kawo, shine aka ce Uyaina ibn Hisn da Aqra ibn Habis, ma'ana su ne daga cikin mushrikan da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To suratul An'am sura ce Makkiya, su kuma da Uyaina ibn Hisn da Aqra ibn Habis dukkan su kaga mutanen Madina ne. Kenan da haka dai ruwayoyi ne daban-daban, akan iya kawo aya ɗaya asbabun nuzul da dama Ba dan komai ba, saboda wannan abin ya dace da irin wa'incan mutanen abin da suka aikata. Yana da haka dai a cikin wasu ruwayoyi kuma aka nuna cewa daga cikin wayannan mushrikan da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne su Shayba ibn Rabi'a da Utba ibn Rabi'a da Mat'am ibn Adi da dai saura manya-manya daga cikin kafirai wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wala tatrud, kada ka kore, kada ka nisanci. At-tardu shine al-ibad. Alladhina yad'una rabbahum, waɗanda suke bauta ba Ubangiji su, yad'una suna kira. Kagan aka ce kira kenan, don haka sai wasu malamai suka fassara cewa yad'una suna kiran Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ma'ana suna yin roƙo. Kaga da haka sai suka fassara shi da yad'una suna yin sallah. To kaga a cikin sallah akwai addu'a, shi yasa addu'a ake kiranta da suna me? Ita ce ibada. Addu'a huwa ibada. Wasu kuma malamai suka ce ai yad'una abin da ake ni da ya abuduna, suna bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kenan kaga sai zama am. Allah Tabaraka wa ta'ala wajen addu'a yake cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kenan dai wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum, yad'una rabbahum ai suna bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mu ɗauke shi a matsayin am, ma'ana shi sai fi dacewa akan a ƙasashe shi da sallah ko kuma akan a kebantar da shi misali da addu'a kadai. Kenan yad'una rabbahum suna bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Anan bil ghadati wal ashi, da safiya da yammaci, yuriduna wajha suna neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana akwai kirawoyi guda biyu. Akwai kira'a ta jumhur kamar yadda yanzu Allah ramma malam Kabiru ya karanta wala tatrul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Akwai kuma daga cikin qurra'u guda 10 da muke da su, akwai kira'a ta Ibnu Amir ash-Shami, shi ya karanta wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghudwati wal ashi yuriduna wajha. To da yake wannan kalma ta al-ghudwa ko kuma al-ghada asali a lugar Larabci musallasa ce, ma'ana tana da huskoki guda uku kuma dukkan su ma'anarsu guda ɗaya. Ana cewa al-ghadatu kamar yadda aka karanta yanzu, ana cewa al-ghudwa kamar yadda zo cikin kira'a ta Ibnu Amir Shami, ana karanta kuma ma'ana a lugar Larabci ya halitta wanda bai zo a cikin kira'a ba shine al-ghadwa. An gane ko? Kenan ko ka ce al-ghadatu da al-ghadwatu da al-ghudwatu, dukkan shi dai abin da yake nufi mi da safe, lokaci wanda yake na safe. Wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Da haka mai karanta tafsirin Jalalaini da yake ƙoƙarin kawo aujuhul qira'at, to sai kaga bai kawo wannan qira'ar ba, kawai sai ce wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Yace ai wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ai bi ibadati, ma'ana da bautar su. Sai bai yi magana akan qira'a ba. Me yasa? Saboda Imamu Suyuti galibi yana kawo qira'ar da take da bambancin ma'ana ne a cikin tafsirinsa. Ma'ana idan ya kasance in karatun ya canza, ma'ana tana canzawa, to sai kawo wannan kira. Galibi bai cika kawo ƙira'ar da ya zamanto bata cika bambanci ba a wajen ma'ana. To da haka sai bai kawo wannan kira'a ba. Yuriduna waja, ma'ana suna bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suna neman yarda Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wani abu ba. Wayannan su ne alfuqara, an gane ko? Wanda su wannan alfuqara din su ne da a zamanin da dadewa kenan daga Ahlus suffa, wanda su ne wasu suke ce masufaye kenan. Da haka sai zamanto hallakabi ne ga dukkanin asufiya wanda suke na da suke bisa kan aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, sai ake kiransu da suna al-fuqara. Da an ce al-faqir ana nihin as-sufi, an gane ko? Shi yasa Ibnu Taymiya Ahmad ibn Abdul Halim yana da littafi Risalatul Fuqara wa Sufiyya, an gane ko? Risalatul Fuqara wa Sufiyya kenan. Da a nan ana nihin cewa da sufaye ana kiransu da suna al-fuqara, sai da aka zo zamanin Abu Hashim as-Sufi, daga nan ne a wannan zamanin ne sai aka ci gaba da kiransu ne as-sufiya, aka bar kiransu da suna al-fuqara. Da aka dukkan wanda zai leka littattafai na da wanda aka wallafa da dadewa, shekara 1000, 1000 abin da ya sama, shekara 900, 800, 700, to duk ana kiran sufaye ne da suna ne al-fuqara. Kenan in kaga Kitabul Faqri wal Fuqara, ma'ana yana magana ne akan sufaye, amma shi sunan yanzu sai zama ya bace, saboda su ma sufayen sun bambanta, an gane ko? Da sufaye na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na zamanin tabi'ai da tabi'i tabi'in da sahabbai, to sun sha bamban da sufaye a yau. Da aka ce sufi, Ma'ana mutumin da ya zamanto bai damu da duniya ba, az-zuhad, an gane ko, masu gudun duniya, wanda ba ruwansu da duniya, kawai babban abin da suke buƙata su dai in dai za su samu ɗan abincin da za su ci, to ba abin da ke gaban su sai bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka kamar yadda aka samu zamanin manzo Allah sallallahu alaihi aka buga musu wata rumfa ta musamman ko, wanda da dama daga cikin sahabbai a nan suke kwana, ba sa zuwa kasuwa, ba sa zuwa neman kuɗi, ba sa noma, ba sa kiyo, kawai aikin su bauta. Sai in za a fita jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su fita tare da shi. Kenan da haka anan sai ya ce wala taqulul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. A lokacin da wayannan mutanen suka so manzon Allah ya nesantar da wayannan, annabi ya darsu a zuciyarsa domin yayi haka. To amma ba dan komi ba, dan dukkan su musulunta baki ɗaya, saboda jama'ar da suke tare da su su musulunta, sai musulunci ya samu ƙarin izza da kuma ƙara samun yanci. Musulmi sai su kasance ma'ana a cikin yanayi wanda yake kyakkyawa, kamar yadda a wannan lokacin sun kasance ana musguna musu. Da haka bil gadati wala shi yuriduna wajha. To anan shine sai malaman tafsiri suka kara mu juna ilimi, suka ce aya ta ce wala tatrul ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, kada ka kore waɗanda suke bauta ma ubangijinsu da safiya da yammaci, yuriduna wajha, ma'ana suna neman yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To me yasa aka ce bil ghadati wal ashi, wanda an sani kuma bayan Allah salihai suna bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne, suna ambatansa ko da safe ko da yammaci ko da daddare ko da rana, ma'ana ko suna zaune ko suna kwance, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. To amma anan sai aka ce ni bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Shi kuma can Allah ya bamu labari suna ambatan Allah ko a tsaye ko a zaune, an gane ko, ko suna kwance ko kuma suna cikin sauran hidimomin su na rayuwa na yau da gobe, suna dai tunani game da halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai, suna kallon Ubangiji ba kara zuba ba. Haka Allah tabaraka ta'ala ya halicci wayannan abubuwa. To da haka anan shine sai malamai suna cikin tattaunawa suka ce abin da yasa aka ce bil ghadati wala shi yuriduna wajha, saboda lokacin da aka farlanta sallah, kafin a fara yin salloli guda biyar ba sallar da ake yi sai sallah ta safiya da yammaci. Kenan ma'ana kafin a yi Isra'i da Mi'raji kawai abin da ake yi sallah da safe da yamma. To haka ce sallar safe kuma ai sananniya ce ko, sallar safe ita ce sallar asuba. Idan aka ce kuma sallah ta yammaci, kenan kaga zaka isa salloli guda biyu, ko ka ce la'asar kadai ko kuma ka ce mi azhar da la'asar. Aka ce da su kadai ne kawai ake. Ma'ana dan haka dai daga cikin malaman tafsiri mun sai suka fassara ma ayyaduna abinda ake ne da una rabban bil gadati wal ashi yuduna sha, ai suna yin sallah da safiya da yammaci. Wasu kuma daga cikin malamai sai suka ce bil gadati wal ashi yuriduna wajha, anan an ambaci lokacin safiya da lokacin yammaci saboda faralai wannan lokuta, saboda lokaci ne mai fadala, an gane ko, lokacin safe. Yamma in ana nihin magriba ake nufi, kaga shi ma lokaci ne wanda ke mai albarka, dan tsakanin magriba da isha lokaci ne mai albarka. Wasu kuma malamai sai suka ce a'a, ai an ce bil gadati wala shi yuriduna wajha, ana nihin sallar asuba da kuma sallar la'asar, saboda ba dan komi ba, salloli ne wanda ba kowa ke iya yin su a cikin jami'i ba. Saboda kaga ai zaka samu mutum yayi sallah huɗu a wuni amma kila bai samu asuba ba. Ba duk kowa bane ba ke iya tashi, musamman ana hunturin sanyi, domin ya samu sallah wadda take ta asuba yi. Wasu kuma malamai sai suka ce a'a, bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, anan abin da ake nufi saboda dan mutane lalle za su bauta ma Allah a kowane lokaci. To amma anan musamman ana buƙata dan kiyaye zikiri na safe da zikiri wanda yake na yammaci, an gane ko, azkaru sabah wal masa. Kenan bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wasu kuma sai suka ce a'a, duk ma ba maganar safiya da yammaci bane ba, ba maganar sallah bane ba, ai bauta a kowane lokaci ake. Da aka ce bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, an faɗi lokacin safiya da lokacin al'ashi wanda shine almasa, yammaci, a nan ba dan komai saboda al'ada ce ta Larabawa. Saboda Larabawa a cikin al'adar su sukan cewa safiya da yammaci suna nufin me? Dukkanin lokuta baki ɗaya. Kenan safiya da yammaci suna nufin dukkanin lokuta baki ɗaya. Kenan da haka anan bil gadati wal ashi yuriduna wajha sai zama ana nufin dukkanin lokuta. Kamar yadda Bahaushe yake cewa yau da gobe, me yake nufi? In Bahaushe ya ce yau da gobe, yana nufin yau Talata da gobe Laraba? A abin da yake nufi yau da gobe ko yaushe ko kullum kullum kenan. Da haka in ka sake dawowa ba yau aka yi gobe, to in ka dawo kuma sai ce ma dai a'a, kai dai shekare tunan sai maka dai yau da gobe, ai yau da gobe sai Allah, an gane ko, yau da gobe sai Allah kenan. Aka ce to su ma al'ada ce ta Larabawa bil gadati wala shi da to kaga wannan kuma zai zama ma'ana ta ƙara fitowa a cikin hili.
To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ma'ana kada ka kori waɗanda suke bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala a kowane lokaci ba dan komi ba, yuriduna wajha, ma'ana domin suna neman nihin su, manufarsu shine suna neman yarda Allah tabaraka wa ta'ala da kusanci zuwa gare shi. Kaga anan sai aka kawo yuriduna al-irada. Idan aka ce al-irada, nufi ake nufi. Kaga kalma ta niyya, Qur'ani tun daga Fatiha ko yadda aka saba tun daga Bakara har Nasi, a Qur'ani ba inda zaka samu kalmar da take magana akan niyya da lafazin niyya, babu shi a Qur'ani. Sai dai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mi al-irada. In aka kawo al-irada kuma ana nufin me? Ana nufin niyya, kamar yadda za a gani a cikin ayoyi da dama. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ta'ala yake cewa man kana yuridu harsal akhirati nazil lahu fi harsi wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Ma'ana al-irada kenan. Da haka al-irada yana nufin me? Yana nufin niyya. A wani guri kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba irada yake kawowa ba, in zai magana akan niyya sai ce ibtigha'a, an gane ko? Dan nema. Wannan nema kenan shine zaka fassara da ma'anar me? Da ma'anar niyya. Wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tasbitan min anfusihim kamasali jannatin bi rubwatin asabaha wabil fa'atat ukulaha dhifayn, an gane ko? Fa in lam fa'atat ukulaha dhifayn fa in lam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Kenan da haka anan sai zama ibtiga'a kenan ne neman yarda Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To Allah tabaraka wa ta'ala ma'ana haka dai bai kawo lafazi na niyya karara ba, amma tare da haka ma'ana sai mu ce niyya abu ne wanda ke tabbatacce, tun daga lalle ayoyi sun kawo irada, sun kawo niyya. Wallazina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati wuska. Kenan da haka dai anan abinda ake nufi niyya, an gane ko? Yuriduna wajha, ai suna nihi, niyyar su shine suna neman yarda Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya zo a cikin hadisi innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Kaga lafazin niyya ya zo a cikin hadisi, sannan kuma Larabawa su ma sukan amfani da wannan lafazin. To da haka anan Allah ta'ala ya ce yuriduna wajha, suna neman yarda Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To alwajhu aka kawo anan, an gane ko? In aka ce yuriduna wajha, sai malamai suka ce anan ma'ana alwajhu shine fuska, ma'ana utlikal juz'u wa urida bihi alkullu. An kawo fuska amma dukkan zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke nufi. To da haka anan kuma mas'ala ce shi ma ta saɓani, amma tsakanin ahlus sunna wal jama'a da wanda ba su ba. Abin da yake tabbata wajen malaman ahlus sunna wal jama'a, idan aka ce alwajhu a cikin Alqur'ani, sai ka tabbatar da shi akan zatin Allah tabaraka wa ta'ala. Mu kuma mu san yadda zatin Allah tabaraka wa ta'ala yake ba, da haka za mu tabbatar ma Allah duk abin da ya tabbatar ma kansa gwargwadon yadda ya dace da matsayinsa subhanahu wa ta'ala. Kenan karka shiga cikin wani tawili kana neman wasu abubuwa daban-daban. Shi yasa Imamu Malik, Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a, da aka tambaye shi akan faɗin Allah ta'ala ar-rahmanu 'alal arshi istawa, aka ce kaifa istawa? Imam Malik ya shiru, ya daɗe bai bada amsa ba. Can daga baya sai ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajib was su'alu anhu biɗa. Yace da haka dai in aka ce ya daidaita, daidaita dai abu ne sananne a harshen Larabci, an gane ko? Yace sannan kuma yaya ya daidaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala abu ne wanda ba wanda ya san shi sai shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Imani akan Allah ya daidaita akan harshen sai ce ya zama wajibi. Tambaya akan haka yace kuma biɗa ne, yace da haka ku fitar da shi, an gane ko? Tana iya wa kenan ma'ana dan biɗa ne, yace ku fitar da shi. Don haka nan kenan da haka yuriduna wajha, dan ka huta, suna neman zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ma'ana suna neman yarda Allah tabaraka wa ta'ala. An ce alwajhu, an gane ko? Kaga ai shi yasa ko a cikin fiqh ma sai akwai menene, akwai daminul wajhi ko? Sai a ce misali wane ya kawo wane dan ya tsaya masa, sai a ce eh, yayi lamani da fuskar wane. Ai ba fuskar ake nufi ba, dukkan gangan jikin shi ake nufi baki ɗaya. Yanan dai da haka anan wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Anan Allah tabaraka wa ta'ala a ƙarƙashin wannan aya yana bayyana mana cewa ɗabi'a ce ta kafirai, ɗabi'a ce ta masu kuɗi, ɗabi'a ce ta masu mulki su ce ba za su shiga cikin lamarin addini ba sai in abin ya kankama, an gane ko? Sai in abin ya kai ko da su ko ba su ma za a iya yi.
Kaga anan a karan fara su su shiga ba, to yanzu sun ga abin yana ta ci gaba, sai suke so su shiga, amma kuma suke so ne a kore wa'annan saboda suna jin kumiya a ce wai an gansu tare da talakawa suna cakuduwa, an gane ko, ya zamanto a waje ɗaya kenan. Da haka annabi ya nisantar da su sannan su su zo. To da haka a nan haka ne al'ada wadda take ta mawadata suke, ba sa son cakuduwa da talakawa. Da haka kaga wannan ya zamanto kamar faɗi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala akan harshen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya ce in hisabuhum illa ala rabbi, da suka ce sai ka kore kai ma mutanen ka, ya ce wa ma ana bi taridil mu'minin in ana illa nazirun mubin. Da haka Imamu Sawi sai ya ce anan kaga kamar ta'alili ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo da Allah ya ce ma alaika, an gane ko, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata ya ce wala tadul ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, sai ya ce ma alaika min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay. Ma'anar ayar shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kama ka da zunuban su ba in ba su musulunta ba. Allah ba zai kama ka ba da abin da ke cikin zukatansu. Kuma wanda suke zaune tare da kai su sahabban, ma'ana idan ma ya kasance ba dan Allah suke tare da kai ba, to kai ba abin da ya dame ka. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala da ya san zukatansu shine zai hukunci akai. Wai a kaddara in abin da mushrikai ma suke faɗa, ai wa'annan mutanen da ba kowa ba, ai wa'annan ba wani rabu da su, mu za mu zo sai mu mai gurbin su, mu za mu salunta. To amma in ba dan ana nihin abin da kafirai suka faɗa ba, ai su Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi musu shaida, dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna yi ne dan Allah, ya ce wala tadrun allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wala suna neman yarda Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya musu shaida da ikhlasi cewa suna yi ne dan Allah. To ma min hisabika alaihim min shay, shi ma sai zama to ƙarin ta'kidi ne. Amma malaman balaga suka ce da aka ce ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay, ana an samu abin da ake ce ma me al-mutabaqa, an gane ko, kira ka wannan at-ta'kid kin li mutabaqatil kalam, ma'ana dai kai ba hisabin su akan ka yake ba, kamar yadda su ma kuma hisabin su ba akan ka yake ba. Da haka ba a tuhumar ka akan abin da suka yi, kamar yadda su ma kuma ba za a tuhumce su ba, an gane ko, abin da kai ma kuma ka aikata. Dan haka in ya kasance haka nan, to falima tatrudum, dan me zaka kore su? Wasu malamai suka ce anan da Allah ya ce ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay, abinda ake nufi ma'ana arziki ake nufi, an gane ko, ma'ana arzikin su ba a wajen ka yake ba, kamar yadda kai ma arzikinka ba a wajen su yake ba. Kenan ma'ana dai sai zama laysa rizquhum alayka wala rizquka alaihim wa inna ma yarzuquka wa iyyahum Allahu rabbul alamin. Kenan ma'ana arzikin su ba a wajen ka yake ba, kai ma kuma arzikinka ba a wajen su yake ba. Dan haka rabu da su, in ma su musu musulunta ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala ai shine mai kula da kai, kuma shine zai baka arziki. Sannan waɗannan bayan Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala su ma ya kaddare su a matsayin suna da ƙarancin abin hannu, to akwai hikima da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi da haka. Da haka dai da kai da su duka Allah Tabaraka wa ta'ala ne ke azurta ku. Wa yana daga cikin malaman da suke wannan fasara akwai Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirin sa da kuma da dama daga cikin malaman tafsiri. Da haka dai kenan ayar in ya zamanto tana magana ne akan wa'incan mushrikan da suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai in ya kore wa'innan sannan su za su zo. To da haka dai kenan kamar ana ce mishi laka dinuka wa lahum dinuhum, ka riƙe addinin ka, su ma su riƙe addinin su. In dai sai an kore wa'innan to kar su shiga, ba dole ba ne ba. Kenan da haka dai ana Annabi sallallahu alaihi wasallam kakka matsa wa kanka akan dole sai sun musulunta. Kai dai abin da ke wajibi akan ka, ka isar da saƙon da Allah tabaraka ta'ala ya umarce ka, amma kada ka matsa ma kanka ka ce dole sai sun musulunta. Amma ka yi kwaɗayi akan kiran su zuwa ga addini, amma rishin musulunta su Allah tabaraka ta'ala ba zai kama ka da wannan laihin ba, saboda an san ma'ana innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Amma ka yi kwaɗayi akan kiran su, akan bayyana musu gaskiya, to shine abin da aka umarce ka. Amma ka ce da ƙarfi sai sun musulunta, to wannan Allah tabaraka ta'ala bai dora maka ba, kuma idan ka ce za ka yi ma ba za ka iya ba. Kenan da shine ma'anar ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay. Da Allah tabaraka ta'ala ce fatatrudahum, sai aka kawo fi'ili mudari'i da nasaba. To shine anan sai malamai suka ce ai jawabun nafi ne, an gane ko, jawabun nafi ne, saboda anan kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ce fatatrudahum ai wa anta trudahum, to sai aka shafe an ken tunda jaizi ne a cikin lugar Larabci, kamar yadda yana cikin shawahid din da mai Qatrun Nada Ibn Hisham al-Ansari ya kawo, yace wa lubusu aba'atin wa taqarra aini.
Ahabba ilayya min lubsi shufufi. Kamar yadda wata mata, wani ne ya auro ta, sai kawo ta cikin gari, sai yake jiya mata daɗi, an gane ko, sai yake kulawa da ita, ya ɗauki ɗawainiyarta, ya canza mata rayuwa gaba ɗaya. Sai take cewa wa lubsu aba'atin, aini in sa riga ta yau da gobe wanda aka saba ana sawa a karkara, wata karra aini, hankali na ya kwanta, a habba ilayya min lubsi shufufi, yahi a ce ka kawo ni birni, ka bani kaya wanda yake na yan birni, amma kuma ba na ganin dangi na, ba na ganin yan uwana, kuma hankali na kasa kwanci. So da dama haka ne yayi, hatta iyayenmu ba haka muke yi musu ba. Sai ka dage akan ka ce dole kai in kana birni sai ka kawo mahaifiyarka birni. To in ka kawo ta, ta fara cin abincin birni, tana shan ruwan sanyi, tana komi, amma hankalinta yana ina? Yana can gida. Da an kwana biyu ma sai a ce ba tallaya, dan ta saba tattakawa, kai kuma ka sa ta kaso a cikin gida, ba ta zuwa ko ina. To da haka sun fi so dai in dai gata za a yi musu, a bar su a inda suke, a jiya musu daɗi, su ma su zama wata gwamnati ce a inda suke, kowa sai ya rabo su don ya ci riba, an gane ko? Kai kuma sai ka yi haƙuri, abinda kake ta turawa jikoki suna cinyewa, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya baka lada. Kenan da haka Allah dai ce fatatrudahum, kenan fatatrudahum sai zama jawabun nafi ne, shi yasa aka yi masa nasaba. Kenan kaga idan ka kore su a halin haka, to fatakuna min zalimin, ma'ana sai kasance daga cikin azzalimai. Kenan fatatrudahum, fatakuna shi kuma sai zaman to matufin ne alaihi, kenan shi yasa aka yi masa nasaba. Kenan da haka dai ma'anar abin da ake ne, kada ku kore su. Idan har ka kore su, ai la tatruduhum fa innaka in tarattahum takuna min zalimin. Kada ka kore su, dan ka kore su za ka kasance daga cikin azzalimai. Imam al-Qurtubi a kalkashin tafsirin wannan aya a cikin al-Jami' li ahkamil Qur'an sai ce wa hadha li bayan al-ahkami, irin waɗannan ayoyi wanda zaka ji kamar suna da nauyi in Allah yana magana da manzansa sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa mun san shine khairu khalqillah, shine abdun ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara, amma Allah ya ce fatakuna min az-zalimin. Da irin faɗin Allah ta'ala, la in ashrakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Manzon Allah, da har idan zaka yi shirka da aikin ka ya lalace, kuma da ka kasance daga cikin tawabbu. Sai yake cewa to irin wayannan ayoyi, wa hadha li bayanil ahkami, dan bayanin hukunce hukunce ne, amma wa hashahu min zalika minhu alayhi salam, amma abin ya nisanta irin haka ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya san annabinsa ba zai haka ba, an gane ko? Kamar faɗin Allah ta'ala ne, la ashrakta la yahbatanna amaluka wa qad alima Allahu minhu annahu la yushriku. Allah tabaraka ta'ala ya san manzansa ba zai taba yin shirka ba, kuma wala yahbitu amaluhu, sannan Allah wala yuhbitu amaluhu, kuma Allah tabaraka ta'ala ya san ba zai taba sarayar da aikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kenan da haka kaga wannan aya ta wala tatrudul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha tana cikin almutashabihatul alfaz a cikin Alqur'ani. Ai ba ita kadai ba ko, akwai ayar da ta yi kama da ita, amma sai dai ita ba da haka ta fara ba. A cikin Suratul Kahfi Allah ya ce me? Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furta wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atanna lizzalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhl yashwi wujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Kaga Allah tabaraka wa ta'ala a can sai ya kasance tunda aka saukar da wannan aya ta cikin Suratul An'am, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, sai manzon Allah baya iya tashi ya bar wa'annan talakawa. Ma'ana sakamakon wannan aya da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce shi akan haka, sai zama manzon Allah ko da yana da buƙata ya tashi ya shiga cikin gida, in dai musu watse ba, to annabi ba ya tashi. Sai annabi ya zamna sai ya tabbata ba kowa, sannan sai ya tashi. Kai har ya kai dai sai da ya kai sahabbai da suka gano haka, to sai su yi ƙoƙari sai su tashi a wasu lokuta dan manzon Allah shi ma ya samu ya shiga gida, dan shi ma kuma ya je gabatar da wasu usurkansa, saboda shine babban misali wajen kamanta ma'ana bin ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda shi manzon Allah duk abin da Allah ya ce yayi to sai yayi, duk abin da Allah ya ce kar yayi kuma baya yi. Kenan da haka sai ya bi wannan faɗin Allah ta'ala, wasu bin nafsa kama alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Da haka a nan mutum bai gane ba, musamman ma da tan Alqur'ani, wata ran kana cikin Suratul An'am sai ka koma mi cikin Suratul Kahfi. To a nan cikin Suratul An'am, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, gaban ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay fatatrudahum fatakuna min zalimin. Amma a cikin abin da ya shafi cikin Suratul Kahfi, wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, an gane ko? Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, an gane ko? Wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawa wa kana amruhu furta. Kenan dan haka Sai zamanto duka dai ayoyin guda biyu suna baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri akan ya haƙuri tare da wa'annan talakawan da suka yi imani tare da shi. Kaga wannan me yake karantar da mu? Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma annabawan Allah tabaraka wa ta'ala gabaki ɗayan su, ma'ana galibin mabiya annabawa to talakawa ne ba masu kuɗi ba. Galibin mabiya annabawa ma'ana wa'inda ake mulka ne ba masu mulki ba. Saboda shine abin da aya take nuna mana. Saboda kaga a nan kuma ba annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ba, hatta sauran annabawa ka ne. Nuhu shine farkon manzanni. Me mutanensa suka ce masa? Anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun. Yanzu za mu ba da gaskiya da kai, mu yi imani da kai, wattaba'aka al-arzalun, kuma bayan cewa kaskantattu sun riga sun yi imani da kai. Ai da al'amarin kamata ya a bari mu fara shiga, sannan daga bayan su sai su biyo baya. Tunda mun fi su kuɗi, tunda mun fi su mulki, to bai kamata kuma su rige mu ba, mi su rige musulunta. Anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun. Yace qala wa ma ilmi ma kanu ya'malun. Ai ni ma ban sani ba da abubuwan da suke aikatawa. Allah tabaraka ta'ala ne ya kaddare su rage ku musulunta. In hisabuhum illa ala rabbi. An gane ko? Yace hisabin su ina wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma a ƙarshe ne ya ce wa ma tashurun, ya ce wa ma ana bi taridil mu'minin, dan mene zan kori mu'minan da suka yi imani? In ana illa nadhirun mubin. Ni fa ba kowa ba ne ba face annabin Allah ne, dan aikin Allah ne, mai galgadi abi Allah kar a shiga wuta, mai kuma galgadi cewa kada a saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, domin wanda ya saba ma Allah kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa azaba. To daga nan sai kalubalen ya taso, suka ce to la illam tantahi anhu la takunanna min al-marjumin. Da sun ce fa ma'ana za su shiga, suka ce to in baka daina ba to fa yanzu za mu sa a shefe ka. An gane ko? Qalu la illam tantahi anhu la takunanna min al-marjumin. Kenan qala rabbi inna qaumi kazzabun faftah bayni wa bainahum fataha wa najjini wa man ma'iya min al-mu'minin. To daga nan ne fara yin addu'a, kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya tsayar da su, ya tsayar da shi da wanda suka yi imani, wanda ba su wuce mutum 10 ba. Dan Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Malaman tafsiri suka ce mutanen ba su wuce 10 ba a cikin shekara 50,000 da Allah ya ce walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman. To wanda suka yi imani da shi ba su wuce mutum 10 ba, ba su wuce mutum 10 ba. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Kenan da haka shi a nan kuma ya zamanto risala ce ila kulli da'iya, duk wani mai wa'azi kare da mu sai mutane sun taru, kare da mu sai mutane sun karɓa. A kai dai kai saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. In Allah ya shirya da mutum ɗaya saboda kai, to ya fi a cika maka duniya da abin da ke cikinta da jajayen dabbobi wanda suke na ni'ima, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba dan amminsa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. To sannan da haka kaga sai ya zamanto a wata ayar daban suka ce wa ma naraka taba'aka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi. An gane ko? Mu muna ganin ba masu bin ka sai kaskantattun wanda ba kowa ba. To galibi mabiya annabawa zaka same su mafiya yawan su talakawa ne. Ana samun ɗaiɗai ko masu kuɗi kai tsaye su yi imani, kamar yadda su Abubakar ko, Allah ya ƙara masa yarda. Abubakar mai kuɗi ne, kuma a ranar farko ya ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma galibi dai da mata da maza da bayi da kaza, dukkanin masu ba da gaskiya da annaba mafiya yawan su zaka samu daga cikin mutane ne wanda suke ba kowa ba a cikin mutane. Yana da haka kuma wannan yana ƙara ƙarfafa mana ai haka mala'u suke cewa, kamar yadda hadisi ne ya tabbata, an gane ko, a cikin Sahih Bukhari, hadisin da yake kissa ta Abu Sufyan tare da Hirakalu malikun Rum, an gane ko, sarkin Rumawa. A lokacin da suka gamu da Abu Sufyan, kafin Abu Sufyan ya musulunta, Allah ya kara masa yadda, sai yake tambayarsa, wai wannan wanda ya bayyana a garinku yana da awar shi annabin Allah ne, annabin na ƙarshen zamani, ko annabin da ya bayyana a garinku, su wane ne suka fi ba da gaskiya da shi? Abu Sufyan ya ce wallahi da zan yi wa manzan Allah ƙarya da ranar na yi ƙarya. Ya ce to amma kafiri ne fa. Ya ce wallahi bai raba a rubuta tarihin shi ya taɓa yin ƙarya. Ce da haka sai bai ƙarya ba. Ma'ana shi su a da kafiri ma baya ƙarya, amma mu yanzu kuma kaga illa man rahima rabbi ko. To da haka sai ke cewa mafiya yawan masu ba da gaskiya da shi, ya ce talakawa ne. Sai ce to dama wa kazalika atba'ul anbiya, ya ce dama haka mabiya annaba suke, zaka same su galibin su daga cikin talakawa ne. To kaga wannan sai nuna cewa mafiya yawan masu bin annabawa talakawa ne. To amma tare da haka bai hana a samu ɗaiɗaikun masu kuɗi, kamar yadda na buga mana misali da irin su Abubakar da irin su Usman, wanda duk lokaci ɗaya da gaugawa duk suka ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma galibi zaka samu ma'ana su masu kuɗi da masu mulki to da wahala suke sallamawa kai tsaye game da sha'anin ma'ana duk annabin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai turo, Ko kuma da wahala mawadata su ma kai tsaye su sallama, saboda shi mai kuɗi gani yake ai kawai kuɗin shi masu ishe shi, mai mulki kuma gani yake to yanzu inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashi tura kuma sai turowa ne, an gane ku? Ai kamata ya zamanto da an zaɓo ni mai mulki shi ma sai ya turo shi a matsayin annabin Allah. To illa man rahima rabbi, sai dai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tausaya ma. To kaga kuma in ka kalli al'amarin har yanzu ma har a wannan zamanin haka zaka samu mafiya yawa, zaka samu waɗanda suke zuwa sauraron karatu da sauraron wa'azi, duk wanda ka ce hudo miliyan 10 sai an yi da gaske, ko ba haka ba? Yanzu kaga ai ga duk da ya dan uwana ne, ko ba haka ba? To amma za ka samu su babu masu kuɗi a unguwar nan, babu masu kuɗi a Maradi, amma da wahala masu kuɗi su zo su zama dan sauraron wa'azi. Su gani suke a ai kawai wannan na gama garin mutane ne, su kuma tana yawa dan muku samu abin da kuke so ba ne, an gane ko? To haka su ma masu mulki haka za ka same su, galibi su ma ba su cika zuwa ba su saurari karatu. Shi yasa ma wai yana cikin abin mamaki ba suka ci kai wallahi har gwamna yana zuwa sauraron karatu, saboda abin mamaki ne gwamna ya je sauraron karatu dan ba a saba gani ba, an gane ko? In haka ga Alhaji wane shi ma kullum yana zuwa sauraron karatu, ya ce wallahi har Alhaji wane shi ma yana zuwa sauraron karatu, saboda abin mamaki ne, saboda ba a saba ba. To shi yasa annabtan ma sai suka so su kayyade ta, wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce dan me yasa Allah bai saukar da wannan alqur'anin ba akan wani mutum da yake da kima, yake da daraja, yake da ɗaukaka, yake da matsayi? Wai manzon Allah ne ba ya da kima, an gane ko? To kai tsammanin kan an faɗa wa manzon Allah haka, kai shikenan malam na anguwa sai ka sha, an gane ko? To da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ne ce wala tatrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wala shay yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay fatatrudahum wa takuna min zalimin. Ni Allah ta'ala ya ce aya ta gaba. Na'am.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا؟
Na'am.
أليس الله بأعلم بالشاكرين؟
Allah madaukakin sarki ya ce wa kazalika fatanna, ma'ana haka nan ne kamar da muka jarrabe su, ma'ana su wannan mushrikan da ba su musulunta ba, kuma muka kaddara cewa talakawan nan su ne suka musulunta a karan fari. To wa kazalika, haka nan ne dai da muka jarrabe su, fatanna ba'dahum bi ba'd, haka kuma duk muka sa rayuwar duniya gaba ɗaya ta zama jarrabawa a tsakankanin mutane kala biyu, tsakankanin su da juna. Wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd, haka nan muka jarrabe su su ma a tsakankanin su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya jarrabe masu daraja ko masu mulki da wanda ake mulka. Ka san kullum shi mai mulki baya da abokin adawa sama da ni, sama da talaka, an gane ko? Sama da wanda yake mulka a cikin ƙasa, saboda kullum shi wanda ake mulka gani yake mai mulkin nan bai iya ba, bai daidai ba, sai in ya hau kujerar ne sai gashi ya mai ƙoƙari ko. Sannan kullum shi ma mai mulki gani yake talakawa da ake mulka sun fiya korafi da yawa, an gane ko? To haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan jarabawa kuma tsakankanin mai kuɗi da talaka. Shi mai kuɗi kullum baya da abokin faɗa kamar me? Kamar talaka. Saboda ta yake, an gane ko, talaka na sun fiye naci da yawa, sai su yi ta matsa ma mutane da roƙo, an gane ko, sai su yi ta matsa mutane da neman taimako, kullum taimako, kullum taimako ya yi. Amma shi baya cewa kullum Allah ya bani, kullum Allah kuma ya ƙara mini, ai da ma a ce abin ya ɗan isa haka, ba zai ce haka ba. Kenan da haka ma'ana Allah zai ce fatanna ba'dahum bi ba'd, akan kaida Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai muka gabatar da su suka riga musulunci, an gane ko, akan masu kuɗin su ko musu musulunta ba. Allah ya ce mun yi haka ne da hikima, liyaqulu, domin wa'annan masu mulkin, domin wa'annan masu kuɗin su yi inkari, an gane ko. Dama Allah ya san haka zai faru. Kai ka suna cewa wai a haula imanna Allahu alaihim min bainina, wai yanzu wa'annan talakawa su ne za a ce Allah ya ma baiwa ba mu ba, yanzu a ce wai abin da suke kai shirya ne, an gane ko. Dan me yasa ba mu ba ne muka shirya? Kamar da ayoyi da dama na Alqur'ani wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala bayani zai zo akai suka yi ta ambata akan haka. Li yaqulu a haula imanna Allahu alaihim min bainina, dan me za a ce su suke kan shirya ba mu ba? Ai da alkhairi ne, ai da musulmai ba, ai law kana khairan ma sabaquna ilai, an gane ko. Wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu law kana khairan ma sabaquna ilai. Masu kafirai za su yi kace wanda suke imani da alkhairi ne da ba ku rage mu ba, an gane ko. Allah ya ce wa zalim ya talu bi fa sayquluna hadha ifkun qadim. Kenan da haka dai Allah ta'ala sai musu raddi ya ce alaysa Allahu bi a'lamu bi shakirin, shin Allah Tabaraka wa ta'ala Ba shi ba ne mafi sani game da wanda suke masu godiya a gare shi, da haka sai ya shiryar da su? Bala, Allah Tabaraka wa ta'ala shine masani. Allah shine ya san wanda ya dace da shiriya, sai ya dora shi akan shiriya, saboda ya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya yi amfani da ni'imar da Allah ya bashi cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shine ya san masu godiya, wanda kuma ya san kuma masu butulcewa, waɗanda Allah ya musu ni'ima, ya ba su mulki, ya ba su dukiya, kuma in musu bi Allah ba, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma sai ya tababar da su. Kenan da haka wannan aya Allah ya ce wa kazalika, haka lamarin yake, fatanna ba'dhum bi ba'd. Kenan kaga wa kazalika, kaga ai akwai magana baya, an gane ko? Kamar abin da ya wuce na ayar da ta gabata akan jarrabawa ta tsakanin me masu kuɗi. Da haka shi yasa asbabun nuzul da suka zo daban-daban. Akwai sababun nuzul kin kawai da ya tsaya akan wala tazunul ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay fatatrudahum fatakuna min az-zalimin. Akwai kuma sababun nuzul kin da ya zamanto sai da ya wuce har da aya ta gaba, idan aya wadda take wa kazalika fatanna ba'dhum bi ba'dhin li yaqulu haula'i manna Allahu alaihim min bainina alayhi sallallahu alaihi wa shakirin. Akwai kuma sababun nuzul wanda sai da ya gama har da faɗin Allah ta'ala wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim, ko fa innahu ghafurur rahim, ko ce kira ce tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tunda zai zo cewa dan daga cikin wanda suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara ai akwai Umar dan Khattab. Yayin da mutanen nan suka matsa lamba, suka zo wajen Ali bin Abi Talib, suka ce ga abin da ya kamata a yi. Ali bin Abi Talib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirayo shi domin a yi takarda ko kuma a nuna yarjejeniya an yarda abin da suka nema. Sai Umar dan Khattab yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai bi ya hana mana ya ma'aikin Allah, ai da sai ka karɓi shawarar su mana, ma'ana ai hakan dan mu samu suwa da suwa da su da musulunta. Kenan da sun musulunta sun gane ko shi kenan sai abin ya kwatse. To shi yasa da sai kai tsaye aya ta sauka da cikin sababin nuzul guda ɗaya, wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina fa qul salamun alaikum. Ma'ana Umar dan Khattab da wannan aya ta sauka kai tsaye garzo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yana ba da uzuri akan irin shawarar da ya ba da. To Allah ya ce dai rayuwar duniya gaba ɗayan ta jarrabawa ce. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Fatanna ba'dhum bi ba'dhin, al fitna, jarrabawa. Allah ya ce muka jarrabi shashi da shashi, da haka ba makawa dole sai an samu jarrabawa, an gane ko? Kenan jarrabawan nan kuma ma'ana ta za ta kasance daban-daban. In ma ya zamanto mai mulki a jarrabe shi da wanda ake mulka, kamar da na ba da misali, mai kuɗi a jarrabe shi da talaka, an gane ko? Mace a jarrabe ta da mijinta, miji a jarrabe shi mai da matarsa, uba a jarrabe shi da ɗansa, ɗa kuma a jarrabe shi ne da mahaifinsa. Ma'ana haka jarraba za ta yi ta gudana a rayuwar duniya, haka al'amarin zai ta tafiya. Ma'ana kowa za a jarrabe shi da ɗan uwansa, mutum a jarrabe shi da danginsa, dangi su ma a jarrabe shi da yan uwansu. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara rayuwar a matsayin jarrabawa. Fatanna ba'dahum bi ba'din, alfitna da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'din, ma'ana fitina abubuwa daban-daban ake kiransu da suna fitina, dukkanin jarrabawa ce. Allah Tabaraka wa ta'ala yana jarraba mu a tsakankanin mu da juna. Da haka haka za a yi ta jarrabawa, jarraba ba za ta gushe ba har sai mun koma ya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala a gobe ranar tashin alkiyama. Wasu sun ci jarrabawa tun a nan gidan duniya sun gane, wasu kuma ba su ci jarraba ba. Yan tozan larabi ko ashabul araf za ka ji suna faɗa kamar da Allah ya ba mu labari a cikin suratul araf ko, in ya kasance talaka nan da ake izgili da su sun shiga aljanna, masu kuɗi da masu mulki Allah ya tura su wuta. Dama su suna hangen kowa ko suna kan tudun da suna kallon aljanna, suna kallon wuta. Sai a haula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahma, wa innan su ne ayoyin da kuka yi karan zuwa ko kuka ce Allah ba zai musu rahama ba. To udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Allah zai ce shiga aljanna ba wani firgici da tsoro kuma ba bakin ciki. Kenan da haka wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayka, kamar yadda suke ambatawa. Allah ne ya ce ya sanya rayuwar duniya gaba ɗaya ta zama to mi jarrabawa ce. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Allah ya ce ya jarrabe mu da ne kawai za mu yi haƙuri akan jarraba ko kuma za mu yi haƙuri ba. Atasbirun, za ku yi haƙuri kuwa, wa kana rabbuka basira. Allah dai to yana ganin kowa da kowa. Kenan da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce jarrabawa ce. Kenan da haka da aka turo manzon Allah, da dama daga cikin kafiran Makka saboda sun san shi, sun san ko dan gidan wane ne, sun san inda ya taso, sai suke cewa wa qalu la nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Dan me za a zabi maraya? An gane ko Ibnu Abi Kabsha, saboda wani ne wanda ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sunan shi Abu Kabsha, suka ce shi za a turo a matsayin manzo. To Allah Tabaraka wa ta'ala ma'ana ya sanya jarrabawa. Ka san wuta ma da manzon Allah ya yana ba da labarin ta a Makka, Yana ba da labarin irin abin da suka faru cikin surori na farko, suratul Muddassir. Sai aka ce ai daga cikin masu tsaron wuta, alaiha 19, akwai mala'iku manya-manya masu ƙarfin gaske, mala'ika guda 19. Wani kafiri sai ce a idan mala'ika 19, ya ce ni na ji muku da goma sha wani abu, ko sai ku iya da saura, sai mu shiga aljanna da ƙarfi. An gane ko? Shi ne sama ko mala'ika ɗaya tashin hankali ne. To yanzu dan Allah kaga anan abin darasi, in ya yarda zai ji da kusan guda goma sha wani abu, su su ji da sauran, to me zai hana mana salin alim mana ayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shikenan sai ya shiga aljanna ba da ƙarfin tsiya ba ko? Tunda da ita ake nan aljanna dai ai ana santa, tunda yace zan iya muku da goma sha wani abu, ko sai ku iya da sauran. To da haka dai Allah tabaraka wa ta'ala da yace wai wa ma ja'alna ashaban nari illa malaika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wa yazdada alladhina amanu imana. Dama Allah ya sa da yace 19 dan ya zama fitina ne ga kafirai, an gane ko? Sai suka to dan 19 ai ba wani abu, za su iya gamawa da su. To da haka dai ita fitina, ma'ana jarrabawa, ana ce mata fitina, al-ikhtibar, an gane ko? Ana kiran shi da suna al-fitna. Kuma wani lokaci yana daga cikin abubuwan da ake kira da suna fitina, ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala azaba ma yana kiranta da suna fitina. Sai a ce zuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tastajilun. Kaga fitnatakum ay zuqu azabakum, ko dandana azabakum. Fitina yana zuwa da ma'anoni da kona mutane ma ana ce mishi ne fitina. Innal ladina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azab. Fatanu almu'minina ay haraqul mu'minina, an gane ko? Wanda suka kona mu'minai. To fitina kuma hujja da uzuri da mutum zai bada, shi ma ana kiran shi da suna mai fitina. Summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Summa lam takun fitnatuhum ay summa lam takun hujjatuhum, an gane ko? Illa an qalu wallahi rabbina. An karanta kirawoyi guda biyu mun ambata, summa lam takun fitnatuhum, an gane ko? Kuma summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Mun wada wajhul qira'at a wancan lokaci. Yana da haka dai ma'ana fitina, Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ambaci 'ya'ya da dukiya a matsayin mai fitina. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun azim. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce rayuwar duniya jarraba ce, haka za mu yi ta cin kanmu da kanmu, an gane ko? Haka za a yi ta samu wayannan matsalolin ba za su kare ba. Ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala zai yi ta jarraba shashi da sashi. Haka nan ne mutane, kaga yanzu misali musamman daga cikin jarraba da take zahiri, ka duba jarraba mai kuɗi da talaka. Shi ne ya jarraba mai kuɗi da talaka. Allah ya jarrabi ma'ana mai kuɗi dole sai ya rayu da me? Da talaka a unguwa ɗaya, a gari ɗaya, kila ma a cikin family ɗaya, an gane ko? Ma'ana dole yana ji yana gani sai talaka sun rayu tare da shi. Shi a gurin mai kuɗi ya kamata kowa ya zama mai kuɗi, an gane ko? Dan a shawa mishi lafiya, kawai ne zo mishi maula, kawai ne zo bara. To shi kuma kaga talaka gani yake tunda aka jarabe shi da talauci, musamman yana da keta, gani yake ina ma a ce kowa ya rasa kuɗi, an gane ko? Saboda ai wani cewa yake gata malam ga yan kuɗi na baso mun ne. Wai shi addu'a yake a dan basowa ne, saboda ya gaci ga so ke da yayi jaje kowa ma ya jaje, ba ya san ya jaje ya zama ta wani bai jaje ba. Akwai wanda shi wani haka yake so. To da haka dai kowanne jarrabawa ne ga dan uwansa. Kaga dan haka shi mai kuɗi zai rayu da talaka, talaka kuma zai rayu da mai kuɗi. To daga cikin jarrabawarsu, shi mai kuɗi yana ganin talaka ya fiye raji, shi kuma talaka yana hassadan mai kuɗi, yana ganin dan me yasa gashi nan yana da abu mai yawa kuma baya ba su, an gane ko? To da haka sai zaman to akwai sira wanda baya da ƙarshe, haka abin zai ta tafiya, an gane ko, tsakankaninsu da mutane. Kuma shi mai kuɗi yana ƙin talaka, an gane ko? Baya son talaka saboda gani yake takura mushi yake. Kaga ai shi yasa wani yake cewa yamshil faqiru wa kullu shay'in diddahu wan nasu taghluqu dunahu abwabaha. Da ya ci gaba da bayani sai ce kai hatta al faqiru, an gane, ya ce hatta al kilabu idza ra'at rajul al ghina qamat ilayhi wa harrakat aznabaha, amma idza ra'at faqiran mashiyan qamat ilayhi wa kasharat anyabaha. Yace zaga talaka yana yawo, kowa yana kin shi, kuma ba abin da yasa ake kin shi sai na talauci. Yasa mutane suke ta addu'a Allah tabaraka ta'ala ya rufa musu asiri, an gane ko? Musamman wannan zamanin namu da kuɗi ya zama fitina. Yace zaka ga kowa baya tare da kai, kuma ba komai yasa ba, kawai sai dan talaucin da ba kai ka dora kanka ba. Yace to da haka za ga kowa ya ganka sai darma huska, sai ta ake yanzu zai zo gaga sai fara tambayar mutane, da haka sai a gama huska dan ka zo ka wuce. Yace kai, yace Allah raba mu da talauci. Yace wallahi, yace karnuka na anguwa in suka ga mai kuɗi da sun tashi za su yi haushi, da sun lura mai kuɗi ne kawai shikenan, an gane ko, har ka zana sai su dan karkada wuziyar su, shikenan sai su je ba a mai haushi saboda alhaji ne, an gane ko. Ya ce amma idza ra'at faqiran mashiyan, ya ce da sun ga talaka na yawo, an gane ko, cikin anguwa wuhu sai su fara mai haushi. Yace wai tsammani suke mahaukaci ne. Kuma kaga ba komai ba ne ba. Ai ka lura mala, Akwai shigar da in kai da wahala kare maka haushi, an gane ko? Amma da ya dan kanka kana bin rabin katanga, ai dole ya maka haushi, zama nake ko barawo ne ko kuma mahaukaci ne. To Allah raba mu da talauci. To dan haka jarrabawa ce, ya za a yi mai kuɗi, an gane ko? Ko kuma talaka ne, ya za a yi ya cinye jarrabawa, tunda talakawan suka fi yawa ko? Kullum a duniya masu kuɗi su ne kaɗan. To ya za a yi talaka ya cinye wannan jarraba da Allah ya mishi? Shine ya yarda da cewa arziki da Allah yake ba da hukunci ne na Allah. Sai yarda ya sallama ma Allah tabaraka ta'ala kan lamarinsa, ba dan komi ba, saboda ya san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurtawa ne, kuma idan na yi haƙuri ban yi masa hasada ba, an gane ko, na ma yi addu'a Allah ya sa albarka a arzikinsa, ba mamaki gobe Allah ya bani abin da ya fi nashi. Ba shikenan ba sai a huta. To shikenan kuma sai Allah ya azurta shi. To shi kuma mai kuɗi ya za a iya cinye jarraba da Allah ya jarrabe shi da talaka? Shine ya fitar da haƙƙin Allah ya ba wannan talakan da Allah bai ba shi ba. Shikenan. Ai da a ce masu kuɗin suna hudda suna badawa kowa gwargwadon abin da Allah ya bashi, da shan talaucin ne yanzu ba za a yi fama da shi ba. Amma Allah ya sa a hudda zakka dan wannan a rage raɗaɗi wanda yake na talauci. Ba a yi ka biki da ita ba, in ba yaranka ka ba yarana, an gane ko, abin yana ta tafiya ka ba haka ba, ya zama a fidda haƙƙin Allah a ba da, an gane, ga wanda ya cancanta a ba da. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilin alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Kenan sai ka taimaka mashi kuma ka damu da lamarin shi. Duk lokacin da ya zo da damuwa ka tuna cewa da Allah ya baka, da ya zo wajen ka zai nema, ka ce to faɗa ma Allah ya jarabe ni da shi, bari in ɗauka ban shi. Sai ka bashi kuma ka nemi lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, dan dole haka abin zai tafi. Allah ya ce muka zalika fatanna ba'dahum bi ba'din, haka muka jarrabi shashin su da shashi, an gane ko, muka sa talakawa kuma su ne suka riga zuwa karɓar musulunci, ma'ana akan waɗanda suke ba talakawan ba, akan masu kuɗin da masu mulki. Li yaqulu, wasu suka ce Allahu lamul aqiba, a ƙarshen lamarin dan su yi ce wai a haƙula iman Allah alamin bayan kenan gobe alƙiyama. Wasu suka ce li yaqulu Allahu lamu ta'lil, an gane ko, suka ce tun a nan gidan duniya ne ai dama dan su ce ai haka za su ce, an gane ko, li yaqulu man Allah alamin bayan. To shi yasa malamai suke tattauna bisa kan wata mas'ala, shin cewa ya halitta mutum yayi addu'a akan cewa Allah kada ya sa shi ya zama jaraba ga wane, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya faɗi kan kissa ta Annabi Ibrahim, suna cewa rabbana la taj'alna, an gane ko, fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul Hakim. Kamar yadda mutanen Annabi Musa, wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, fa qalu ala allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumiz zalimin. To gashi nan a nan Allah tabaraka ta'ala ce li yaqulu haula imanna Allahu alaihim bainana. Kenan da haka dai ba kakkai addu'a ka zaman to jarraba ga wane ko Allah ya jarrabi wane saboda ne, ma'ana ba a san haka nan. Kenan Allah tabaraka ta'ala ya ce li yaqulu a haula'i manna Allahu alaihim min bainina, dan su yi cewa yanzu wa'annan ne Allah tabaraka ta'ala ya ma baiwa kuma ba mu ba. Kenan da haka dai shi Allah tabaraka ta'ala to shi dama yana kaddara abin da ya ga dama, ya san sun faɗa. Allah ya ce dama za su ce yanzu wa'annan ne Allah ya ma baiwa akan mu, yanzu su ne za ka ce wai Allah tabaraka ta'ala ya musu baiwa, su da ba su da makomi, gashi suna tahiya ba su da takalma, tsirara suke tahiya, hufatan uratan haka suke yawo. To da haka dai a nan ma'abuta fadala haka za su yi kace, haka mutanen Makka suke faɗa wa su Bilalu, su Ammaru, su Khabbab min al-Aratti, an gane ko, musulman da suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke talakawa. Sa'ad ibn Abi Waqqas, ire-iren su ne duka suna ce a haula imanna Allahu alaihim min bainina, ai da musuluncin alkhairi ne da musulmai mu shirya ba, law kana khairan ma sabaquna ilai. Allah ya ce dama wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lil ladina amanu ayyul fariqayn khairun maqaman wa ahsanu nadiya. Sai Allah ya ba su amsa ya ce wa kam ahlakana qablahum min qarnin hum ahsanu athathan wa ri'ya, an gane ko, qul man kana fi dalalati falyamdud lahu arrahmanu madda. Kenan da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za su ika faɗin wannan ne cewa dan izgili, za su ika ce a ha'ula yanzu wa'annan da ba su taka kara suka karya ba, wannan alhamza kin a ha'ula'i alhamza ce ta istibi'ad, suna ganin ai ba haka ya dace ba. A ha'ula'i man la ilaha bainana, kamar yadda suke faɗi akan hakkin manzo Allah, wai a hazal ladhi ba'asa Allahu rasula, yanzu wannan ne Allah ya turo mana a matsayin manzo. Allah ya mai da musu martani ce alaysa Allahu biya alama bi shakirin. Lokaci yayi ko? Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alaysa Allahu bi alama bi shakirin, shin ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba ne ba wanda yake mafi sani game da wanda ya gode masa, sai ya dora su akan abubuwan da suke na daidai. Da haka wanda suka kula da ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala suka yi aiki da ita, sai Allah ya shirye da su, waɗanda kuma ba su yi ba sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya bar su a bisa kan hali wanda suke na mata. To da haka dai ana nuna mana lokaci yayi, amma a nan wajen alaysa Allahu bi alamu bi shakirin dole ana mai mubashin karin bayani, saboda alaysa Allahu bi alamu bi shakirin, Allah shine masani da masu godiya. Godiya mawdu'i ne a cikin Alqur'ani, Wanda maudu'i ne kuma da yake da faɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son masu gode masa. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya umarni da a gode, anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Za mu ga kenan ɓangaren masu godiya da kuma wanda ba su godiya ba. Sannan wa'annan da suke ce a haula manna alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alamin shakirin, za mu ga cewa ma'auni a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ashe ba shi ba ne wadata ko mulki, ma'auni shine takawa da tsoron Allah da biyayya ga Allah. Saboda Allah ya ce inna akramakum inda Allah ya atqakum, da dai sauran hadisai. Sai dai kawai shi in Allah ya taimaki mai kuɗi sai ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, to shi zai fi kowa tabawa ne, an gane ko? Saboda zai zama ƙarƙashin hadisin nan da ya zo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Muslim, ma'ana da zahaba ahlul dusul bil ujuri ko yusalluna kama yusalli, an gane ko, yusumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwali. Kaga a ƙarshe da suka kawo kuka suka ce suna sallah muna sallah, suna azumi muna azumi, to amma suna sarka mu kuma ba mu da hali. Sai annabi ce ku je ku yi ka tasbihi, ku yi ka tahmidi, ku yi ka tahlili. Da aka ba su, su ma masu kuɗin da suka gani sai ma suka fi wasu ƙoƙari daga ciki, suka ƙara kawo ƙara wajen manzon Allah, ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kaga ashe mai kuɗi in ya bi Allah to ya zama nurun ala nurun, haske ne bisa haske, an gane ko? Kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala ne sai mun sake wayo wannan aya ta wa kadhalika fatanna ba'dhum bi ba'din liyaqulu haula amanna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alam bishakirin. Sai mu dakata saboda lokaci, abin da muka faɗa ya zama na daidai, da ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu da ku Allah ya tara mu a cikin lada. Abinda yake na kuskure daga gare mu ne daga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya shirya mu, ya shirya bayan mai tabbatar da mu da su akan shirya. Allah ya shirya shugabannin mu da masu ba su shawara, ya kimsa mana san adalcin mu da su a cikin zukatanmu. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya kuma ya sare musu abun sayan magani. Mu da muke da lafiya, Allah ya kara mana lafiya, ya kuma ba mu iko mu yi amfani da lafiyar da ya ba mu cikin abin da yake so ya yarda da shi. Magabatan mu gaba ɗaya Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ba mu cika da imani ya kyauta ƙarshen mu. Ina tunawa da ɗan uwa Malam Usman, za ku ga yau baya nan ko, wanda duk kullum da shi muke karatu. Na san hatta da matsalar sautin nan ma ba wanda ya kware da kula wannan sautin sama da shi. Ya sa ga dole sai an sauka a je a dawo, da kuma jinkirin da aka samu aka kasa fara karatu sakamakon matsalolin da suka biyo baya, wanda duk muna ba jama'a haƙuri. To dan uwa Malam Usman, yayan mahaifin shi ta rasu, yayan mahaifin shi uwa ɗaya uba ɗaya, Allah ya mata rasuwa a yau a garin Yamai. Da aka ɗazu mota ƙarfe 12 na rana ya samu ya kama hanya, yana bara addu'a ga al'ummar musulmi, Allah ya gafarta mata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya jikanta. Kun ga dai haka ya ba da kanshi tunda aka fara tafsirin nan kullum da shi ake. Da haka muna fata Allah ya saka mashi da alkhairi, yadda ya tafi lafiya kuma Allah ya dawo da shi lafiya. To haka ne galibi Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa akwai wanda in baya nan sai an san baya nan, akwai kuma wanda in baya nan to kuma ba a gane kuma baya nan ko. Ashe yasa ma Ibnu Jarir yake cewa nasu alfu minhum kawahidun wa wahidun kal alfi ina amru nasu. Mutane kala kala ne, akwai ɗaya tamkar da dubu, akwai kuma dubu tamkar da ɗaya, an gane ko? Mutum ɗaya wata ran za a rasa sai a tara dubu su kasa aikin da zai yi. To Allah Tabaraka ta'ala ka sa mu cikin mutanen da in muna nan a san muna nan, in ba ma nan kuma a san ba ma nan. Dan in ya zama to kana nan da baka nan duk ɗaya, to akwai matsala fa kenan ko? To Allah Tabaraka ta'ala ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya, Allah ya biya mana bukatocin mu, Allah ya ji kan mahaifiyarsa, Allah ya gafarta mata, shi kuma Allah ya dawo da shi lafiya. Mun ce yayin mahaifin shi ce kenan, ammarsa ce, don haka al'amma bi manzilatil abu kenan ko? Kenan da ammi matsayin uba yake, kamar yadda khala kuma bi manzilatil um. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba kowa maganin da Musa. Matasan mu Allah ya ba ku ayyukan yi, ya sa ya ba ku karatu mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma wanda baya da aure daga ciki Allah ya ba shi aure mai albarka. Allah ya sare sana'ar yi, waɗanda kuma suke da iyalan Allah ba su abin rikewa, wanda ba su an bayi Allah ya ba su masu yaya, Allah ya shirya baki ɗaya. Muna da goma ta ƙarshe da ya kamata a jajirce ƙwarai. Muna fata Allah ya datar da mu da daren Lailatul Qadari, Allah ya sa mu cikin bayin da za su dace da daren Lailatul Qadari, Allah ya sa mu cikin bayin da za a yanta daga barin shiga wuta. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
السلام.